To masu kallon mu, GTR Hausa kuka kamo a wannan dare da za mu duba wasu daga cikin manyan batutuwan da suka faru dangane da yaƙin da ke faruwa tsakanin Iran da kuma Amurka da Isra'ila daga safiyar yau Alhamis 12 ga watan Maris na shekarar 2026 zuwa wannan dare. Kuma dai ga abin da muka kalato muku. Iran na ci gaba da kai hare-hare kan jiragen dakon man fetur a mashigar Hormuz. Kuma matakin Iran ɗin da yi ya ƙara tayar da fargaba kan tangarɗa da zirga-zirgar man fetur a faɗin duniya. Haka kuma matakin ya sanya farashin ɗanyen mai ya haura dala 100 kan kowace ganga a sakamakon damuwar da ake da ita kan yiwuwar samun matsala wajen samar da man. Haka kuma ƙasar ta Iran ta ce ko an kashe wani, akwai wani, domin ta gina tsarin shugabancinta da tubali mai tushe. Sama da shekaru 40 kenan da aka kafa gwamnatin Jamhuriyar Musulunci a Iran bayan juyin juya halin da ya faru a shekarar 1979. A don haka ne masana suka ce Iran ta kasa wani tsarin gwamnati wanda zai yi wuya a iya kifar da shi. Ita kuwa Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi Allah wadai da hare-haren Iran kan ƙasashen Larabawa. Kwamitin Sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya amince da ƙudurin da ya yi Allah wadai da hare-haren Iran ɗin wanda ta kai ƙasashen Larabawa na yankin Gabas ta Tsakiya da kuma Jordan. Ƙudurin wanda ƙasashen yankin suka gabatar bai ambaci hare-haren da Amurka da Isra'ila suka kai wa Iran ɗin ba. Har ila yau ƙudurin ya yi Allah wadai da matakin Tehran na rufe mashigar Hormuz. To sai dai tuni ƙasashen China da Rasha suka ɗare kan kujerar naƙi. Shi kuwa wani rahoto ya ce adadin mutanen da suka jikkata a hare-haren Iran kan Isra'ila sun kusa 3,000. Ma'aikatar lafiyar Isra'ila ta ce adadin mutanen da suka jikkata sakamakon har-haren makamai masu linzami da Iran ke kaiwa ƙasar ya kai mutum 2,745. Ma'aikatar ta ce mutane 171 ne suka jikkata a cikin sa'o'i 24, wanda ya ƙara yawan waɗanda suka jikkata tun bayan fara yaƙin Isra'ila da Amurka ke yi da Iran. Ita kuwa Thailand ta gayyaci jakadan Iran kan harin jirgin ruwa a mashigar Hormuz. Ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Thailand ta gayyaci jakadan Iran da ke Bangkok domin ya yi bayani kan abin da ta kira gaskiyar harin da aka kai wa wani jirgin ruwan dakon kaya mai ɗauke da tutar Thailand, kamar yadda kafafen yaɗa labaran ƙasar suka rawaito. Ita kuwa hukumar kula da ayyukan jiragen sama ta Kuwait ta ce an kai hari da jirage marasa matuƙa a filin jirgin saman ƙasar, mai da gidan talabijin ɗin ƙasar ya rawaito. Wani saƙo da aka wallafa a shafin sada zumunta na X an bayyana cewa harin ya haifar da lalacewar kayan aiki, amma babu wanda ya jikkata. A wani ci gaban kuma, bankuna sun fara rufe ofisoshinsu a yankin Larabawa saboda barazanar Iran. Bankin Citi ya bayyana cewa zai rufe dukkan ofisoshinsa a Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, sai ɗaya kawai wanda zai zama a buɗe, bayan da Iran ta yi barazanar kai hari kan bankuna a yankin. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya kuma rawaito cewa bankin Standard Chartered shi ma ya fara fitar da ma'aikatansa daga ofisoshinsu na Dubai. Haka zalika shi ma bankin HSBC ya sanar da wata sanarwa ta daban cewa ya rufe dukkan ofisoshinsa a Qatar har sai an ba da ƙarin umarni. A hannu guda, Iran ta kai sabbin har-hare a Isra'ila da Iraki da Bahrain har ma da Oman. Rahotanni na cewa hare-haren da Iran ta kai sun shafi wasu wurare a Isra'ila da Iraki da Bahrain da Oman, lamarin da ya haddasa gobara da kuma tsaikon ayyukan man fetur a wasu sassan yankin. Haka kuma Iran ɗin da yi ta kuma ƙaddamar da sabbin jerin hare-hare kan Isra'ila. Sashen hulɗa da jama'a na rundunar juyin juya halin Iran ya sanar da cewa sun kai sabbin jerin hare-hare kan wurare a Isra'ila. Rundunar ta bayyana cewa wannan shine jerin hare-hare na 41 da kai kan Tel Aviv da Al-Quds da aka mamaye da makamai masu linzami da jiragen sama marasa matuƙa da dama. Wani rahoto ya bayyana yadda Amurka ta yi asarar dala biliyan 11.3 a satin farko na yaƙi da Iran. Hukumomin sojin Amurka sun shaida wa Majalisar Dokokin ƙasar cewa Amurka ta yi asarar wancan maƙudan kuɗaɗe ne, kamar yadda labaran CBS ya rawaito. Ita kuwa ƙasar Rasha ta yi kira ga Amurka da Isra'ila su daina kaiwa Iran hari. Rasha ta yi kiran ne Da ta ce ya kamata su koma teburin tattaunawa don warware bambance-bambancen da ke tsakaninsu. Mai magana da yawun ma'aikatar harkokin wajen Rasha, Maria Zakharova, ta ce yanayin jin kai a yankin yana cikin mawuyacin hali, kuma ƙara tashin hankali a yaƙin na daga cikin abubuwan da ke haifar da damuwa mai tsanani. Shi kuwa sabon jagoran addini na Iran, wato Mojtaba Khamenei, ya ce Iran za ta ɗauki fansar mutanenta da aka kashe, ciki har da yara da ɗaliban makarantar Minab. Da bayyana hakan ne a wata sanarwa ta farko da ya fitar tun bayan da aka naɗa shi a matsayin sabon jagoran addinin ƙasar, wanda gidan talabijin ɗin gwamnatin ƙasar ya karanto. Mu karkare abin da muka kalato muku da yadda sojojin ruwan Amurka suka ce ba su shirya raka jiragen dakon mai ba ta mashiga Hormuz. Sakataren kula da fannin makamashi na Amurka, Chris Wright, ya ce sojojin ruwan Amurkan ba su shirya rakiyar ba a yayin da yaƙin Amurka da Isra'ila kan Iran ke ci gaba da kawo cikas ga samar da mai a duniya. A gefe guda kuma, an kai wa ƙarin wasu jiragen dakon mai uku hari a yankin Gulf yayin da yaƙin ke ci gaba da gudana. Tun ɗaya ya mutu a cikin wani jirgin ruwa mallakar Amurka a gabar tekun Iraki, wanda aka rawaito cewa wani jirgin ruwa mara matuƙi ɗauke da abubuwan fashewa ne ya afka masa. To, abin da muka kalato muku kenan a daren yau Alhamis, 12 ga watan Maris ɗin shekarar 2026, daga nan GTR Hausa, wanda ni Bashir Ahmad Gasau na karanto muku, da kuma ku biyo mu a safiyar gobe, wato Juma'a 13 ga watan Maris ɗin, domin jin halin da ake ciki kan yaƙin na Iran da kuma Amurka da Isra'ila.